Mu da muke 'yan Najeriya ba mu goyi bayansa ya je yaƙi da Nijar ba. Amma ba daidai ba ne a ce za su ci mutuncinsa, saboda koma menene shugaban ƙasarmu ne, ba ma goyon bayan wannan. Da haka wai caca ku ce tsakaninmu da mutumin Najeriya da mutumin Nijar ba daidai ba ne. Kuma abin da ya sa mutanen Arewa suka tashi gaba ɗaya suka nuna ba sa goyon bayan aje a yaƙin nan, saboda sanin irin alaƙa take tsakaninmu da Nijar ta addini, auratayya, cinikayya. Shi abin da duk ake gudu shine tashin hankalin al'umma. Yaƙi in ka je da shi, talakawa ne za a kashe, a kashe soja, a kashe nasu, a kashe namu, wanda ba shi da wani amfani. Fatanmu shine ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ta koma da baya, ta je ta zauna ta yi nazari, ta yi ƙoƙarin nemo hanyoyi na diflomasiyya da za a sasanta wannan al'amari, ba yaƙi ba. Yaƙi tsakaninmu da ƙasar Nijar ba zai yiwu ba, saboda ba shi mu sama da shekara 500 zuwa 700 alaƙa take tsakanin mutumin Nijar da mutumin Najeriya ta auratayya, karatu, kasuwanci da sauransu. Saboda haka ba yadda za a yi rana tsaka a zo a ce Najeriya za ta shiga yaƙi da ƙasar Nijar, ba ma goyon bayan wannan. Kuma na biyunsu, irin wannan abu ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba tsaka a Nijar. Najeriya ce ita kaɗai take sasanta matsalar ma ba sai ECOWAS ko African Union sun shiga ba. An yi ku har guda biyu wanda Najeriya ba ta so, kuma ta kirawo shugabannin sojan ta sasanta a ƙasa da awa guda. An daidaita, an gyara abin, kuma an yi abin da ake buƙata. Saboda haka mu a ganinmu su koma da baya su duba hanyoyi na sulhu da za a yi a gyara wannan al'amari, amma ba da yaƙi ba.
Wani jan hankali za ka yi ga matasa 'yan Najeriya da kuma 'yan jamhuriyar Nijar ƙasar cewa ana ganin cece-kuce a kafafen sada zumunta, wasu na har sun soma yi wa juna martani?
Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne abin da wasu da gani na ga wasu daga cikin mutanen Nijar da suke ɗaukar hoton shugaban ƙasar Najeriya suna cin zarafinsa, suna cin mutuncinsa, wannan kuskure ne. Mu da muke 'yan Najeriya ba mu goyi bayansa ya je yaƙi da Nijar ba. Amma ba daidai ba ne a ce za su ci mutuncinsa, saboda koma menene shugaban ƙasarmu ne, ba ma goyon bayan wannan. Da haka wai caca ku ce tsakaninmu da mutumin Najeriya da mutumin Nijar ba daidai ba ne. Kuma abin da ya sa mutanen Arewa suka tashi gaba ɗaya suka nuna ba sa goyon bayan aje a yaƙin nan, saboda sanin irin alaƙa take tsakaninmu da Nijar ta addini, auratayya, cinikayya da ma zamantakewa ta yau da gobe. Saboda haka mu ba ma goyon bayan wannan caca kuce, ko muna kiran mutane su kauce wa wannan al'amari. Duk wanda ya san ba zai faɗi abu na alheri ba, to don Allah ya ja bakinsa ya shiru. Kuma abin da ya kamata a yi shine a gaya wa shugabanni, a ba su shawara kada su shiga wannan abu, shine mafi alheri, ba wai cin zarafi ba ko cin mutuncin junanmu ko wani abu. Najeriya ta yi wa Nijar rana, Nijar ta yi wa Najeriya rana. Nijar ta yi mana taimako a lokacin yaƙi, kuma Nijar duk wata hanya da aka biyo a cuci Najeriya, Nijar ba ta bari. Najeriya tana taimakawa Nijar ta hanyoyi da dama. Mun san lokuta da dama da Najeriya take ɗaukar ɗawainiyar albashi na ma'aikatan Nijar da kuma duk wani abu da zai damu ƙasar Nijar da taimaka mata. Saboda mu wasunmu suna kallon ma Nijar ɗin kamar wani ɓangare ne na Najeriya. Hakan muke kallo, kuma ba ma bambanta tsakanin mutumin Nijar da mutumin Najeriya.
Kamar ya alaƙa take a da da kuma yanzu?
To ka san tun da aka bari wannan abin ya buɗu, musamman wannan kuskure da mahukuntan Najeriya suka yi na yanke wutan nan da rufe boda ɗin nan, to ba shakka sai ya janyo matsala. Saboda me? Saboda yadda mutane suka saba da shige da fice tsakanin Najeriya da Nijar, na Najeriya shiga Nijar, na Nijar shiga Najeriya, aka zo aka datse shi lokaci guda. Ai ko za a kai irin wannan matakin ba a yanzu ba, sati ɗaya da yin abu. Har su ma ƙasar Nijar ɗin cewar sun janye jakadansu daga Najeriya kuskure ne. Ba a rufe ƙofofi da za a iya samun fahimta da sulhu. Duk yanda rigima ta kai da rigima, a bar kafa ta zumunci ko ƙaƙa take, domin za a iya gyarawa. Saboda haka su ma sun yi kuskure, mu ma mun yi kuskure. Saboda wutan nan, kamar yadda na sha faɗa mutane cewar yarjejeniya ce tsakanin Najeriya da Nijar da aka yi tun lokacin Ahidjo da Sir Ahmadu Bello a kan kada su datse ruwansu su dam. Mu za mu yi dam a Najeriya mu dinga saida musu wuta, kuma aka yi haka muke ba su wuta. Lokacin Tanja Mamadu, Nijar ta so ta datse ta dam ɗinta, amma Obasanjo ya tura masa a'a baya so, kuma ya haƙura ya bari aka yi, ya bar aikin dam ɗin.
Najeriya ta ci gaba da samun wuta a Kainji, Shiroro da kuma duk ragowar inda muke noman rani ta wannan ruwa da yake towa daga Nijar. Saboda haka mu muna kallon bai kamata wanda muke da alaƙa irin wannan ba mu zo akan wani ra'ayi na ƙungiyar ECOWAS, wanda ECOWAS nan Najeriya ce ECOWAS ɗin nan. Yau Najeriya ta ce ta fita daga ECOWAS nan, ƙungiyar ma wargajewa za ta yi. Saboda haka mu muna son mutane su ci gaba da wannan zumunci da yake tsakaninmu da Nijar, a ci gaba da shi, kuma kada a ci gaba da maganganun da za su ɓata tsakanin. A zauna lafiya har Allah ya kawo mana maslahar wannan al'amari.